So assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci. Bidiyon mu na yau mun kawo muku wata sabuwar hanyar da za ku riƙa siyan data mai arha a farashin sari cikin sauƙi, farashi mai rahusa. Ok, so amma kafin mu ce kai tsaye mu je a fara wannan bidiyon, ina tunatarwa idan wannan shine farkon zuwanka, ka danna mun subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, ka zaɓi all, yanda za ka riƙa samun sababbin bidiyo na da zarar na ɗora. Ok, zan ajiye muku link na application a description. Kana yin downloading na wannan application ɗin shine za ka samu damar siyan wannan data mai sauƙi. Kana danna link da ke cikin description, kai tsaye zai kai ka inda za ka je ka yi downloading na wannan application ɗin. So bayan ka shiga zai nuna maka kamar haka. Wannan shine application ɗin. Daga nan za ka ga inda aka rubuta download, sai ka yi downloading nashi. Sunan application ɗin Malmana Tech. So already ni ina da shi, na riga da na yi downloading, kawai zan nuna muku yadda ake aiki da shi. So bayan ka yi downloading nashi, za ka zo ka buɗe shi ne kamar haka. So bari mu jira shi ya buɗe. So bayan ka buɗe shi kamar haka, zai kawo maka wannan fiskan. So kai sai ka danna nan inda aka rubuta continue. Kana danna akan continue, zai kawo ka inda za ka yi register. So kai tsaye ni na riga da na yi register ne shi yasa. So za ka yi register ne da sunanka da number wayarka da kuma email ɗinka. Bayan ka cike wa'innan bayanan ka wuce, zai kawo maka wannan gurin, zai ce maka ka saka PIN naka. So bayan ka saka PIN, zai ce maka ka maimaita, sai ka sake maimaitawa. Kana maimaita wannan PIN ɗin, shikenan, kai tsaye za ka ga cewa application ɗin ya riga da ya buɗu, ka gama yin register successful. Kana buɗewa zai nuna maka ka gama register. So kamar yadda kuke gani, bari na shiga cikin application ɗin in nuna muku yadda za ku yi aiki da shi. So kamar yadda kuke gani, ga shi nan wannan, kamar yadda na faɗa muku, wannan tsohon account ɗina ne, akwai kuɗi a ciki ₦459. So misali idan ka buɗe shi ka gama successful, kai kuma kasancewar sabon application ne da kai, kafin ka fara kasuwancin data ko kuma siyar da data, akwai buƙatan ka fara saka kuɗi a cikin wannan wallet ɗin. So yadda za a yi ka saka kuɗi a cikin wallet ɗin nan, daga nan za ku ga inda aka rubuta phone wallet. So kai sai za ka danna ne akan wannan phone wallet ɗin. Kana dannawa zai kawo maka wannan gurin, sai ka zaɓi nan inda aka rubuta payment method ɗin nan. Kana shiga zai nuna maka wannan rubutu, sai ka zaɓi layi na biyu, manual payment. So bayan ka buɗe nan, zai shigo da kai cikin nan. Kamar yadda kuke gani, gashi nan za ku ga account number. So kai tsaye duk kuɗin da kake son ka saka a cikin wannan wallet ɗin naka, za ka tura ne a cikin wannan account number ɗin. So bayan ka copy account number ɗin, ka fita application ɗin, ka je ka tura wa'innan kuɗin, sai ka ƙara dawowa cikin application ɗin, ka zo nan gurin. So daga nan gurin za ka kalli inda aka rubuta sender name. So kai sai ka rubuta sunan account ɗinka da ka tura kuɗin. Nan kuma sai ka tura naira nawa, sai ka rubuta naira nawa ka tura. Bayan ka gama cike wa'innan, daga nan akwai inda aka rubuta send proof daga ƙasa. So kai sai ka danna send proof ɗin nan. Kana danna send proof ɗin nan, automatically za ka ga kuɗinka sun yi reading a nan. Za ka ga kuɗin da ka saka ko dubu nawa ne sun hau nan. So wannan shine hanyar da ake bi a saka kuɗi a cikin wannan application ɗin mai suna Malmana Tech. Sannan kuma bayan ka saka kuɗi, idan kana son ka sayi data, kai tsaye za ka zo nan ne inda aka rubuta data services ɗin nan, sai ka danna inda aka rubuta buy now ɗin nan. So kana dannawa daga nan, yanzu misali idan kana son ka sayi datan MTN ne, za ka danna akan MTN kamar haka. Bayan ka danna, daga nan inda arrow ya ɗan kalli ƙasan nan, sai ka danna a kai. Yana dannawa zai kawo maka wannan gurin. Kamar yadda kuke gani, gashi nan data 1 gig ₦250, 2 gig ₦500, 3 gig kuma ₦750. So kai sai za ka iya siyan wa'innan data a cikin farashi mai sauƙi. Misali yanzu ka zaɓi 1 gig, za ka zaɓa a kansa, sai ka fito daga nan, sai ka rubuta numban da kake son ka tura wannan datan a ciki. Misali ka saka number kamar haka. So kai tsaye daga nan za ku ga cewa an rubuta 250, kuɗin da za a ɗauka a cikin wallet ɗinka kenan a tura ma wannan layin data 1 gig. So kai tsaye bayan ka amince, sai ka danna nan inda aka rubuta buy ɗin nan. Kana dannawa akan shi kamar haka, zai ce maka ka saka PIN naka. So bayan ka saka PIN, sai ka danna nan inda aka rubuta proceed. Kasancewar na ban saka number mai kyau ba, kawai dai na saka number ne domin mu nuna muku yadda ake siyan data a cikin wannan application ɗin. So kana danna proceed, kai sai za ga an siya maka data a cikin, an tura data a cikin wannan layin da ka saka. So wannan shine hanyar da ake bi a sayi data. Sai kuma yadda ake bi a sayi airtime. Shi ma idan kana buƙata, za ka danna nan ne filin buy airtime now ɗin nan. So kai sai kana shiga, ga nan airtime, akwai MTN, akwai Zain, akwai Glo, akwai Nine Mobile, duk wanda kake so za ka iya siya. Sannan kuma idan kana son ka yi magana kai tsaye da masu wannan application ɗin kai tsaye, za ka danna can ne daga can sama. In ka lura, akwai layi layi guda uku. Kana dannawa akai kamar haka, sai ka zo nan inda aka rubuta contact us ɗin nan. Kana dannawa akan contact us, zai kawo maka wannan gurin. Idan kana so, za ka rubuta sunanka a nan, ka rubuta email ɗin da ka buɗe wannan application a nan, sai kuma ka rubuta saƙon da kake son ka rubuta musu, sai kuma ka tura nan inda aka rubuta send. Idan kuma kai tsaye wannan ta email kenan, in ka tura zai tafi, zai je musu ta email. Idan kuma kana son kai tsaye ka yi chatting da su ne ta WhatsApp, daga can ƙasa za ga akwai alaman tambarin WhatsApp. To kai sai ka danna a kai, zai kai ka cikin WhatsApp ɗinsu, kai sai ku yi chatting. Ok, da fatan kun fahimci wannan bidiyon, sannan da fatan kun ji daɗin wannan bidiyon. Kar ka manta, idan wannan shine farkon zuwan ka, ka taimaka ka danna mun subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, ka zaɓi all, yadda za ka riƙa samun sababbin bidiyoyi na da zarar na ɗora. Na gode, na gode, sai mun ƙara haɗuwa da ku a wani sabon bidiyo.